Rundunar sojin Amurka ta ce ta aike wa ƙasar Ukraine sama da harsasai miliyan 1 da ta ƙwace daga Iran a bara. Rundunar ta ce an ƙwace makaman ne daga wani jirgin ruwa da aka yi imanin cewa yana kan hanyar kai wa 'yan tawayen Houthi na ƙasar Yemen da ke da alaƙa da ƙasar ta Iran makamai. Manazarta dai na ganin cewa da wuya harsasan su iya haifar da wani sauyi a fagen daga a daidai lokacin da makamai masu dogon zango da na'urorin kariya ta sama ke kan gaba a yaƙin. Wannan dai na zuwa ne yayin da shugaba Biden ya gargaɗin cewa taimakon da Amurka ke bawa Ukraine na fuskantar barazana saboda rudanin siyasa a Washington. Yana magana ne bayan Majalisar Dokokin Amurka ta amince da ƙudurin bayar da kuɗaɗe domin ci gaba da gudanar da harkokin gwamnati, duk da cewa an cire tallafin da ake bawa Ukraine a ciki. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Gwamnatin shugaba Joe Biden ɗin ta yi amfani da ƙarfin ikonta na zartarwa wajen shallake wasu dokoki 26 na tarayya domin gina katanga a iyakar ƙasar da Mexico da zummar rage kwararar bakin haure. Mr. Biden dai ya yi ta sukar manufar tsohon shugaban ƙasar Donald Trump ta gina katanga sa'ad da yake takara da shi a zaɓen da ya gabata.
One of Joe Biden's first acts as president was to stop construction of the border wall.
Wakilin BBC ya ce ɗaya daga cikin matakan da shugaba Biden ya fara ɗauka a matsayinsa na shugaban ƙasa shine na dakatar da katangar, yana alkawarin cewa a zamaninsa babu sake yin almubazzaranci da sunan gina katanga, abin da ya sa a yanzu masu suka ke ganin ya yi amai ya lashe. Umarnin zartarwar da ya bayar na nufin gina katangar, wato na nufin gina katangar a yanzu na nufin cewa hukumomi ba za su yi doguwar wato ba za su shiga doguwar shari'a, musamman ma idan masu kalubalantar keta dokokin muhalli suka kai ƙara ba. Rasha da Amurka sun yi gwajin na'urar gargaɗin jama'a a duk faɗin ƙasashensu a rana guda. Jiya Laraba da yamma a Amurkar an yi ta samun saƙonni ta wayar salula da talabijin daga gwamnatin tarayya domin yin gwajin. Ana amfani da tsarin ne wajen jan hankalin jama'a su farga yayin da wata musiba ke shirin aukuwa. An riƙa shaidawa mutane cewa wannan gwaji ne kawai. A Rasha kuwa an katse layukan salula da shirye-shiryen talabijin tare da shaidawa jama'a cewa su kwantar da hankalinsu, komai na tafiya daidai. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan da aka sha labaran duniya, yanzu kuma bari mu je ga rahotanni, inda kamar yadda wataƙila aka ji a labaran, rundunar sojan Amurka ta ce ta aika da harsasai kimanin miliyan 1.100 zuwa Ukraine waɗanda ta ƙwace daga Iran a bara. Bataliyar Amurka da ke sanya ido kan ayyukan Gabas ta Tsakiya ce ta bayyana hakan, cewa an ƙwace harsasan ne daga wani jirgin ruwa da aka kama yana nufar Yemen a watan Disamba. Ga ƙarin bayani a wannan rahoto da Buhari Muhammad Fage ya haɗa mana.
Ukraine, wadda ke ƙawance da ƙasashen yamma, ta yi kukan cewa a 'yan kwanakin nan tana fama da ƙarancin harsashi a yaƙin da take yi da Rasha. A ranar Litinin ne rundunar sojin Amurka ta aika wa Ukraine harsashin da ta ƙwace daga Iran. Dakarun rundunar sojin ruwan Amurka ne suka ƙwace harsashin daga wani jirgin ruwan da ba a gano ko na wace ƙasa ba ne mai suna Marwan One a ranar 9 ga watan Disamba shekarar da ta gabata. A watan Yuli, Amurka ta ayyana cewa ta mallaki harsashin ƙarƙashin dokar 'yan sanda ta ƙwace abubuwan da ba su dace ba, wacce ke ƙwace kayayyakin mutanen da aka samu da aikata manyan laifuka. A wannan lamarin, an yi iƙirarin cewa kayan mallakin rundunar juyin juya hali ce ta Iran, ƙarƙashin wata tawaga da aka ɗorawa aikin lura da killace kayayyakin gwamnatin ƙasar. Wata sanarwa da rundunar sojin Amurka ta fitar ta ce, Amurkan na aiki tuƙuru tare da abokanta da ƙawayenta domin daƙile duk wani taimakon makamai da Iran ke aikawa a yankin ta hanyar da ta dace. Iran na goyon bayan 'yan tawayen Houthi a yaƙin da ake yi a Yemen. Sai dai Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya haramta aikewa ƙungiyar da makamai ƙarƙashin wata doka a 2015. An fara yaƙin basasa ne a Yemen a 2014, lokacin da Houthi ta ƙwace iko da Sana'a, babban birnin ƙasar, ta kuma kifar da gwamnati. Hamɓararriyar gwamnatin dai ita ce ƙasashen duniya suke marawa baya, kuma tana samun goyon bayan tawagar ƙawancen sojin ƙasashen da Saudiyya ke jagoranta a yaƙin. Kazalika da goyon bayan Amurka da na Birtaniya. Tun a tsakiyar bara ne ake zargin Iran da aikewa Rasha da makamai, musamman jirage marasa matuƙa.
Domin amfani da su a yaƙin da take yi da Ukraine.
A gaida Buhari Muhammad Fage da wannan rahoto da ya haɗa mana. To idan muka je Najeriya, hare-haren da 'yan bindiga ke kai wa jami'o'i a yankin arewacin ƙasar dai na ƙara yawa kusan a duk rana a 'yan kwanakin nan. Irin wannan hari na baya-bayan nan ya auku ne jiya Laraba a jami'ar tarayya ta garin Dutsin Ma da ke jihar Katsina, inda aka sace ɗalibai mata biyar daga ɗakunan kwanansu. Hakan dai ta auku ne bayan sace wasu ɗalibai mata na jami'ar Usmanu Danfodiyo ta Sokoto da wasu ɗaliban mata na jami'ar tarayya ta Gusau a jihar Zamfara. Abdulsalam Ibrahim Ahmad ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Sace-sacen ɗalibai mata da yin garkuwa da su don neman kuɗin fansa da 'yan bindiga ke yi a 'yan kwanakin nan dai, a iya cewa sun fara zama tamkar wutar kaka tare da tayar da hankalin jama'a a ciki da wajen Najeriya. Domin kuwa ana cikin juyayen sace ɗalibai mata a jihohin Zamfara da Sokoto, kwatsam sai ga shigen hakan ya auku jiya a jihar Katsina. Masana da shugabanni a fagen ilimi irin su Dr. Aliyu Tilde suna ganin aukuwar waɗannan sace-sacen ɗalibai wani abin baƙin ciki ne matuƙa.
Wannan abu ne wanda da ba a taɓa tsammanin ma zai faru ba, kuma musamman idan ya zo ya faru ga 'yan makaranta, abin ya fi muni, bare kuma idan ya zo ya faru ga 'yan mata. Muddin aka ce maka akwai taɓarɓarewar tsaro, to ka kaddara cewa komai fa yana iya faruwa. Wani abu mun fara ganin sa daga lokacin su Boko Haram, har kuma yanzu ya zo ya fantsama ya tafi inda ake da tashin hankali da ma wuraren da ba a da tashin hankalin, waɗansu ba a faɗa ne. To abu ne wanda yake faruwa kuma an gagara shawo kansa.
To me ya kamata a yi?
Abin da ita hukumar jami'a za ta iya yi kalilan ne, bai wuce ta matsa ta tabbatar da cewa 'ya'yan nan mata da mazan ma idan dai zai yiwu suna kwana ne a cikin makaranta. Kusan kowace yarinya wacce za ta je ta makaranta a wani gari ya kamata a cikin makaranta take kwana. Ya kamata wannan ya zama policy ne na jami'o'i. Bai ma kamata a ce mace ta tafi jami'a sannan kuma tana kwana a wajen garin jami'a ba. To amma babban nauyi yana kan gwamnatin tarayya da kuma gwamnatocin jihohi, wanda su ne ya kamata su samar da tsaro wa kowane ɗan Najeriya.
Al'amarin da ya jefa ɗalibai da dama cikin tsanantacciyar damuwa. Ga mata bakin wata ɗalibar jami'ar tarayya ta Gusau wadda ta tsallake rijiya da baya a harin da aka kai kuma aka sace wasu ƙawayen karatunta.
Gaskiya tun lokacin da abin ya faru ban ƙara samun kwanciyar hankali ba da yanzu haka ko bacci nake mafarkin sa da ke. Gaskiya abin ya kamata a ɗauki mataki saboda ba a san yadda abin zai kasancewa ba. Akwai security a cikin makaranta, shi ne kawai matakin da ya kamata a yi. Saboda in ba haka nan ba, a kwana a tashi wata ran karatun jami'a zai zama abu mai wahala gare mu biyan talakawa.
Shi kuwa Dr. Kabiru Adamu, wani masani a fannin tsaro, ya ce akwai shirye-shiryen da aka tanada don magance wannan matsala ta sace-sacen ɗalibai.
Akwai yunkuri wadda ita gwamnatin ta yi, amma har yanzu ba mu ga ta aiwatar da yunkurin ba. Akwai shirye-shirye a kusan guda huɗu daga wani tsari wadda ke ce ma Safe School Initiative, wanda tun kusan shekarar 2013 ta fara, zuwa wanda take kira Safe School Declaration, wanda na ƙasa da ƙasa ne na kare makarantu ne, wanda ita ma'aikatar ilimi ta kaddamar da wannan tsarin. Da an samu an aiwatar da tsarin, to ina tabbatar maka da kowace makaranta ta samu kariya wadda ya kamata a ce makaranta na da. To ka kenan muna da maganin abun, abin da ya rage shine a kaddamar da shi.
Abin jira a gani dai yanzu shine za a yi wa lamarin kukan kura a magance shi ne ko kuwa za a ci gaba da binsa da matakai irin na dukan kura da gwada ne. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To game da wannan batu ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya, yawan hare-haren da ake kai wa ɗaliban jami'a na neman zaman sabon salo. A baya-bayan nan ne aka sace mata biyar daga jami'ar gwamnatin tarayya da ke garin Dutsen Ma a jihar Katsina, da kuma ɗalibai mata fiye da 20 da aka yi awon gaba da su a jami'ar gwamnatin tarayya ta Gusau da ke jihar Zamfara. Maharan dai sun afkawa waɗannan ɗaliban ne a ɗakunan kwanansu da ke wajen jami'a. Hare-haren dai sun tayar da hankalin 'yan Najeriya.
Akwai firgici gaskiya, domin abin mai tada hankali ne, abin mai kada zuciya ne, domin ba a san me zai faru da anjima ba ko gobe ko makamancin haka.
Wani abu mun fara ganin sa.
Daga lokacin su Boko Haram har kuma yanzu ya zo ya fantsama ya tafi inda ake da tashin hankali da ma wuraren da ba a da tashin hankali, waɗansu ba a faɗa.
Shin ko menene ya janyo wannan matsala? Waɗanne matakai ne ya kamata a ɗauka domin shawo kan matsalar? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a filin Ra'ayi Riga ta wannan